وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya ƴan uwa musulmi.
وعليكم السلام.
Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa muka halarto wannan masallaci namu, masallaci na biyu cikin garin Jimeta a jihar Adamawa. Muna ƙara godiya ga Allah akan wannan ni'ima da Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Manyan malamanmu waɗanda muke ta musu addu'a saboda gagarumar gudumawa da suka gabatar wajen aikin addini, aikin wa'azi, raya musulunci. Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo muna masa addu'a, da shi da ƙaninsa Shehu Abdullahi Gwandu, da ɗansa Sarkin Musulmi Bello, da babban malaminmu muna masa addu'a a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da almajirinsa a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Duka wa'annan bayin Allah sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya ji kansu, ya nauyaya mizanin su ranar tashin alkiyama, a ba su takardunsu a hannayensu na dama cikin afuwa da rangontawa na Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Muna roƙon Allah ya samu a cikin aljannar Firdausi tare da su baki ɗaya. Manyan malamanmu da muke ta gwagwarmaya tare da su, ana faɗi tashin karantar da mutane addini, birni da ƙauye, dare da rana, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa himma, Allah ya ƙara masa ƙwazo, Allah ya ƙara masa jajircewa akan gaskiya, da shi da mataimakansa guda biyu, da majalisu guda biyu masu taimakawa, da kwamitoci, da bayin Allah masu taimakawa da dukiyansu, da kuma ilimi da Allah ya ba su da basira da matsayi. A ko'ina mutum yake, muna addu'a Allah madaukakin sarki, duk irin fafitikan da mutum yake yi don musulunci ya ci gaba, Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa masa a mizaninsa na lada ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da abin da yake so mu aikata, kuma ya ba mu ikon aikatawa, mu haɗu a cikin aljanna firdausu baki ɗayanmu. Yau wannan wuni shine a ranar Asabar, wuni na 12 kenan ga watan Ramadan, watan tara, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42 daidai. Wannan wuni yana daidai da ranar 24 ga watan huɗu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, ya taimake mu. A darasin da ya gabata mun shiga tarihin Annabi Adam alaihi salatu wassalamu kaɗan, to sannan kuma sai lokaci ya ƙure. Za mu tashi akan inda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce, wa is qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ko?
Na'am.
Nan za mu tashi?
Nan ne ko?
Nan ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. نعم.
Wa iz qulna lil mala'ikati, yayin da muka ce wa mala'iku, inji Ubangiji, da aka halicci Annabi Adam, sai Allah ya ce to usjudu li adama. Dama an halicci Adam da tabo, daga tabo. Lokacin da Ubangiji mai girma da ɗaukaka zai halicce shi, ya gaya wa mala'iku, lalle ne zan halicci wani bashar min salsalin min hama'in, za a cikin da yunƙu zan tattara yunƙun duniya duka a kwakwaɓa ko ina, a haka halicci Adam. Adam an ce aƙalla ya kai zira'i 60 tsawonsa. Tsawonsa haka ya fi waya kenan haka in ya tashi ya tsaya. To haka dai kaga kuma duniyan tana koɗa mu muna raguwa har muka dawo ƙafa 6, ƙafa 5, ƙafa 4 da sauransu, amma ainihin kakan namu dogo ne ƙwarai da gaske. To Allah ya halice shi, shaidan yana cikin mala'iku a lokacin. To idan shaidan ya zo sai ya ce, ko menene Allah yake nufi da wannan abu? Sai shi sai ya bubbuga ya karkada kamar tukunya, sai kwan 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 ya wuce. To sai Allah ya kawo ruhi, rai, sai ya fura wa Annabi Adam. Da ya fura wa Annabi Adam, Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya tashi ya yi atishawa ya gode wa Allah. Sannan Ubangiji mai girma da ɗaukaka a wata riwaya ce, ya ce bayan ya ce alhamdulillah, ya ce yarhamukallahu ya Adam. To bayan wannan shikenan sai ya tara mala'iku ya ce to ga wannan zan ba ku labari, wannan mutum zan halicce shi kuma inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya halifa na a bayan ƙasa. Wannan ɗin ataj'alu man yufsidu fiha, yanzu zaka sanya waɗanda suke ɓarna a cikin ƙasa, tun ma ba su gani ba sun yi wa shi Adam ɗin riga malam masallaci, tun ma bai yi kun ba a sai wai da an taɓa halitta waɗansu halittu bani jan suka zo suka yi ɓarna a bayan ƙasa, Allah ya yi musu tsawa aka kore su suka bar farfajiyar duniya. To su mala'iku suna ce irin wancan za a sake yi. To sai na Wasfiku dima, su zo su yi ta zub da jini suna kashe ƴan uwansu.
ويسفك الدماء. ويسفك الدماء.
Wa nanu nusabbihu bihamdika, ga munan mu muna tasbihi muna gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Ai mu ne ya kamata ka mai da mu halifofi. Ku duba wai mala'iku ma suna so su zama halifofi a bayan ƙasa, bayan Allah ya shirya mu ne halifofi a bayan ƙasa ne. To sai Allah ya ce musu inni alam ma la ta'lamu, Na san abin da ba ku sani ba, amma kafin a yi haka za a yi muku jarrabawa.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Jarrabawa aka tara mala'iku, shaiɗan yana cikinsu. Sai Allah ya ce, ya Adam, ka gaya musu sunayen abubuwa. Aka tambayi mala'iku aka ce, ku ku faɗi sunayen abin da Allah ya halitta. Ba su faɗa ba, sai Allah ya ce, to annabi Adam, kai ka gaya musu, anbi'hum bi asma'ihim, ka gaya musu sunansu su ma kansu, domin lokacin an halicce su amma ba su san cewa sunansu mala'ika ba ne ba. To shikenan sai annabi Adam Allah ya masa ilhama, sai ya ce, to ni dai sunana Adam, ko kuma sunanku mala'iku. Sai riƙa ambaton abubuwan da suke gefensa kuma, wannan abun sunansa aljanna, wannan sunansa itace, wannan sunansa kaza, wanda muke bauta sunansa Allahu, kaza kaza, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa. Sai mala'iku suka tsaya suna cewa, yaushe wannan har aka halicce shi, yayi ilimi, yayi karatu, ya fi mu haka? Kufa ba su iya ba, mala'iku ba su iya ba. Annabi Adam ya ci jarrabawa. To saboda haka sai Allah ya ce, to abin da za ku yi, usjudu li Adam, ku yi sujada ma wannan Adam ɗin, ku gaishe shi gaisuwan girmamawa, shine kamar certificate ɗinsa, domin wanda duk ya ci jarrabawa za a ba shi certificate. To shikenan fasajadu, sai mala'iku duka suka yi sujada illa Iblisa. Iblisa ya ce, ni wannan abin da aka halitta jiya da tabo, ni an halicce ni da wuta, sannan zo masa halitta a ba. Sai ya ƙi, ya kifa, ya ce shi ba zai sujada ba. Faƙulna ya Adam, inna hadha aduwwun laka. Ka karanta ne? Na'am.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Na'am. Faƙulna, sai Allah ya ce, ya Adam, tunda dai mala'iku sun maka sujada, amma shaiɗan ya ƙi maka sujada, to amma bari in gaya maka, inna hadha aduwwun laka, shi shaiɗan ɗin abokin gabanka ne, wali zaujika, kuma abokin gaban matarka. Domin Allah ya halicci Adam, annabi Adam shi kaɗai, to sai aka sa shi a aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna. Da aka sa shi aljanna sai kwanta yana bacci. Yana bacci, a cikin baccin sai Allah ya cire haƙarƙarinsa na gefen hagu, sai ya halitta matarsa Hawwa'u. Sai Allah ya sa ta zauna kusa da shi. Ya farka sai ga wani mutum kuma irinsa kuma yana zaune kusa da shi. To shi kenan fasakana ilaiha, sai ya natsu zuwa gare ta, sai Allah ya sa musu wani abu na soyayya, ta so shi ya so ta. Domin dama ai a jikinsa ne ta fito, ita kuma dama ai a jikinsa ne ta fito. To abin da gangan jikinka ne aka ɓangare aka yi, ai za ka so kayanka. Ita kuma dama a cikin jikin ka fito, ai za ka so komawa zuwa ga inda kake. To wannan sai Allah ya sa musu wani magana su a tsakanin namiji da mace. Da za ka kwana tafawa da namiji, kana taɓa kafaɗansa, kuna wasa da dariya, ba abin da za ka iya tunawa. Amma da ka tafa da mace ka kama kafaɗanta, to za ka ji wasu notoci suna motsi a jikinka. Saboda Allah ya sa gravity, sai matar da ka taɓa ta sai ta ce, yauwa ga inda na fito, gangan jiki, bari in koma. Kai kuma sai ka ce, yauwa ga kayana nan da aka ɗauka, bari in dawo da shi. Shi yasa ka ga in namiji ya rungumi mace, ita ta ji daɗi, shi ma ya ji daɗi, domin gangan jiki ɗaya ne aka raba, shi kenan. To sai Allah ya ce, bayan ya tashi ya ga matar tasa, sai Allah ya ce, to wannan shaiɗan ɗin ka mai da hankali da shi, aduwwun laka ne, abokin gabanka ne, wali zaujika, kuma abokin gaban matarka. Fala yakhrujanna kuma min aljannati, kada ku yadda yayi muku dalilin fita aljanna, fatashqa, in yaso sai ka zama marashin arziki, ka zama abinci ma sai ka nemo, sai ka yi noma, sai ka yi kiwo, sutura ma sai ka saka a aljanna, wanda suturan ku haske ne, ba a ganin jikinsa saboda haske, kuma abinci gashi nar kulu wa sharabu ragadan, A cikin araha, ba wani ba biyan kuɗi, ga 'ya'yan itace, ga komai da komai. Inna laka an la taju'a fiha.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Inna laka, kuma cikin aljannan nan in ka zauna, Allah taju'a fiha, ba yunwa a ciki. Abincin aljanna ba a cinsa don ya kashe yunwa, domin yunwa wahala ne. A nan duniya ne aka sa mana ita don a fore mu, saboda itaciyar da kakanmu ya ce sai aka ɗiga mana yunwa a jiki. Amma a aljanna ba yunwa. In za ka ci ne za ka ci cin sha'awa, kana sha'awan abu kaza ka ci. Wala ta'ara, kuma ba za ka tsiraita ba. A cikin aljanna ba neman kuɗin wanki, ba neman sutura, ba neman kayana ya yi dotti. Haske ne a jikinka kawai. Wannan hasken ya rufe gangan jikinka, ba za a ganka ba. Inda za ka tafi, kamar dai yanzu koyin lantarki in an haska shi, ai ba za ka ga wannan yar waya wacce take riƙe da wutan ba, sai dai ka ga fitilan kawai, sai ya ɗauke idanunka, ba za ka ga ainihin waya da ta haɗu da negative da positive suka ba da wutan ba. To haka a cikin aljanna, wato ba komai haske ne kawai. To wala ta'ara, ba za ka tsiraita ba, kuma babu yunwa. Wa innaka la tazma'u.
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Wa innaka, kuma kai, la tazma'u, lalle ba za ka ji kishirwa fiha a cikinta ba, wala tadha, ba za ka ji rana irin ta walaha ɗin nan ba. Rana ta fito gauta ƙone ka, a'a. Ranar aljanna ranar haske ce, ba rana ce ta ƙona jiki ba. Don haka ba wahala, ba gumi, ba tsiraici, ba neman abinci, ba wani abu kawai. To a haka ne Annabi Adam da shi da matarsa suka zauna wajen shekara 40 a cikin aljanna suna holewa. Fa waswasa ilaihim shaitan.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
To shaitan lokacin ba a hana shi shiga ko ina ba, ya shiga aljanna, ya je ya gaida Adam, ya yi wannan, ya shiga nan, yana tare da mala'iku suna ibada. Sai rana ya shiga wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya ce fa waswasa ilaihi, sai ya sa masa waswasi, ya sa wa Annabi Adam wani waswasi, ya riƙa tuna wani abu. Fa waswasa ilaihi shaitan qala, sai ya ce masa cikin lalama, ya Adam, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil kuldi? To a cikin ilimin da Annabi Adam yayi, ya san akwai ran da zai mutu, ya san akwai ran da zai tashi. To sai shaitan ya ce akwai kuma shajaratul khuldi. Don lokacin da Ubangiji ya halicci Adam din ya sa shi aljanna, ya ce to duk wannan daɗin fa, da ci ɗin da sha ɗin da rashin tsiraici da komai da holewa da iyali, akwai jarrabawa. La taqraba hadhihi shajarata fatakuna minal minal kasirina Zalimina.
من الظالمين. من الظالمين. الظالمين.
Yawa, kada ku kusa da wannan itaciya. Sai aka nuna masa wata itaciya haka. Malamai sun yi ta magana, wani ya ce itaciyar inabi ce, wani ya ce a itaciyar dibino ce, wani ya ce ma itaciyar tsirin alkama ce, wani duk dai suka yi ta mamare. Amma dai kawai an nuna wa Annabi Adam itaciya a aljanna, an ce banda wannan. Wannan don jarraba, don ka samu aikin da za ka yi, aikin tsarewa, ka tsare abin da Allah ya ce kar ka yi ɗin. To shi kenan sai shi ne ya ce masa, to bayan wannan itaciya ɗin da aka ce kar ka taɓa, kar ka yi kusa da ita ma, to akwai wata kuma shajaratul khuldi, akwai wato itaciyar tabbata har abada. Yanzu in nuna maka ita, in ka ci aljanna ba za ka mutu ba. Balle a ce mutuwa da rayuwa da tashi da me, duk wannan ai kawai wani abu ne da ɗaɗɗe kawai. A'a, ga itaciyar da zaka ci kawai, shikenan ka ci shajaratul khuldi, har abada ba za ka mutu ba. Wa mulkin, kuma a baka mulki la yabla, wanda har abada ba zai kare ba. Ai wannan mulki kaga zai kare, zaka tafi duniya, in duniyan ma zaka yi mulki, in kana mulkin duniya zai kare, zaka zo lahira, za a yi kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan duka in ka ci wannan itaciyar babu komai. Shajaratul kuldi wa mulkin la yabla.
Ga shajaratul kuldi, ga mulki kuma wanda ba zai kare ba har abada.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعسى آدم ربه فغوى.
Fa akala minha, sai annabi Adam ya ce, ah, haka ne, eh, to ina itaciyar? Sai masa har haka, sai nuna masa wacce aka ce kar ya taɓa ɗin. To shikenan, da shi da matarsa ya ce, to kin ji ga wani abun da in mun ci ba za mu mutu ba har abada, kuma sannan mulki da muke cikin aljannan nan ba zai kare ba. To shikenan fa falamma zaqa shajarata ne, yayin da suka ɗanɗana ma fa, annabi Adam ya ɗanɗana yana taunawa zai haɗe sai
سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Wato suka ci daga wannan itaciya ne. To shi kenan ba badat lahuma sau'atuhuma, sai ga tsiraicin su ya bayyana. Hasken da yake kare su shi kenan sai ya zawaje. Fatafika ya ci bani alaihi ma min waraqil janna. Sai suka yi karya, wato rassa itace na ganyen aljanna suna mannawa a jiki. Allah sai sa musu kunya a lokacin, sai kowa ya ga tsiraicin ɗan uwansa. Da kuma haske, da haske ana, to shi kenan sai yanzu hasken ya zawaje. To hasken nan tunda ba shi dole tsiraici ya faru. To shi kenan sai faɗa ya ci bani alaihi ma min waraqil janna. Sai suka zama kawai suna karya ganye suna sawa a jikinsu, shine asalin sa ganye. To sai shaitan kuma ya zo ce sai na in suka karya suka sa sai ya zo ya tuɓe. Ya ce ga kuna dai tsirara kun saba wa Ubangiji, ai Allah ya ce kar ku ci itaciya, dama ni na ga kunya ta ne kai ɗan adam. Ba a adam rabbahu, ba annabi Adam ya saba wa ubangijinsa game da umarnin kare ci itace fagawa, shi kenan sai wato gano shi ne ya ɓace bai shiryu kamar yadda Allah ya gaya masa. Wannan kuwa shi ne ana shi ya zama cikin ulul azmi min ar-rusuli. To shi kenan shi bai ci wannan jarrabawa. To summa
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Summa ijtabahu rabbuhu, sannan ubangijin annabi Adam sai ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa. Annabi Adam ya dawo ya ta tuba yana cewa bai sani ba, shaitan ɗin nan da Allah ya yi masa gargaɗi shi ne yanzu gashi ya cutar da shi. Wahala, sannan kuma sai ya shiryu ya komo kan daidai. To duk da haka sai an masa horo, shi ne aka turo mana duniya ke. Qala ihbita.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Qala ihbita minha, sai ya ce tun da dai ga abin da ya faru. Na ce fala yakhrujannaka min al-jannati inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Wannan abokin gaban ka ne, abokin gaban matarka ne, kar ka yadda ma ya fita kai aljanna. To gashi yanzu abin da ya faru ya fita kai daga aljanna, da kai da shi da matarka, shi kenan a ku fita daga aljanna ku sauka. Wannan yana aljanna a sama take. Sai aka turo su kawai daga can a amada minha, aka turo su jami'an dukan su gaba ɗaya. Ya tsallake kuje ba dukun ne ba min abu sashin ku za su zama sashi a suna gaba da juna. Aljani yana gaba da ɗan adam, shaitan yana gaba da ɗan adam, ɗan adam yana gaba da shaitan. Duk inda ɗan adam ya ji motsin shaitan sai ya nemi kare ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sai Allah ya mana wata rahama bayan an Mu din gaba ɗaya mun zama abokan gaba. Sai Allah ya ce wa mani ko in ma ya ce nan ku bi huda. A nan duniya ɗin wata shiriya ta musamman ta hanyar manzanni da littafi za ta zo muku. Saboda haka wanda ya bi wannan shiriya zai koma gidan kakansa inda ya fito da shi, gidan aljanna. Wanda ya bi hanyar shaitan, shi kuma nan zai koma gidan shaitan. Wa man ittaba hudaya, amma wanda ya bi shiriya ta, wala ya bi, shi ba zai bace ba a duniya, zai koma lafiya cikin aljanna. Wala ya shiga in lahira ta yi kuma ba zai zama marashin arziki ya koma gidan shaitan ba. To wannan shi ne wato bayan an aka wargazo, sai asali shi kenan sai Allah ya samu wani abu kamar lema lema, yadda airborne ke yi nan in an turo mutum daga jirgin sama, to idan shi airborne ne kawai sai ya buɗe lema, in ya buɗe lema nan shi ne zai ta yawo inda duk ya ga dama zai je ne. To airborne ɗin Ubangiji, tunda shi ne farkon airborne a duniya, ba san ma yadda za a sarrafa shi ba, a ƙara gudu ko a ƙara sauka ko a yi kwana, kawai sai suka yi ta tafiya sai abin da iska ya yi da aka ce annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya tashi dirka, sai dirka a ƙasar Indiya. Ita kuma Hawwa'u da ta tashi dirka, sai ta dirka a ƙasar Saudiya a Jidda, ya sa aka ce mata wai mai Jidda. Akwai wani soro da suka yi na gargajiya, wani dogo, to wayansu dai wanda labarin bai tabbata ba suna cewa wai kabarin ta ne a wurin. Wani wuri aka fi da a na gargajiya, wani kuma Allah ne da yake gari ya yi faɗi, abubuwa da sun canza ba kamar da ba, wataƙila ba za ka ga wannan, amma wani soro dogo sun ce kabarin Hawwa, kabarin Hawwa. Har ma da in ka je gidan ana rubun ka a ɗauke ka a taxi, ka biya kuɗi a kai ka je ka ziyarci kabarin Nana Hawwa. To suna ta yawon neman juna. Annabi Adam suka yi Indiya yana neman ta. Ka duba nisan Indiya ba gabashin duniya can, ka duba kuma inda Jidda take. Ita ba ta yawo sosai ba, inda suka haɗu a Arfa, daga Jidda zuwa Makka zuwa Arfa ba nisa, bai wuce daga nan zuwa Makka ba. To shi kenan yadda tana tafiya, sai shi kuma ya yi ta ƙetare kwaruruka, ya ta ƙetare koguna, ya ta ƙetare duwatsu, yana neman ina ne iyalin nawa ta sauka, ni ga inda ta sauka. To shi ne sai suka zo Arfa, wannan duwatsun Arfa ɗin a nan suka haɗu. Masu tafsiri suka ce Hawwa'u ta riga ta gan shi, amma shi bai ganta ba lokacin. Suna neman juna sai ta hange ga Adam can, Allah ya nuna min haka. To saboda wai nisa masu karkata, sai ta ganta a wuta kawai sai ta masa magana. Ka duba shekarar shekaru suna yawon neman juna, amma ta gani sai kawai ta kau da kai kawai, ta tsume abinta a gefe. Wai ita sai an zo an same ta. Yi ta yawo zuwa ya hau kaje haka za ka ga yadda zuwa suke. Ya hau dutsen nan, ya sauka, ya zo ta nan, ya sauka, har Allah ne ya nuna masa sai ga inda take, ya zo ya same ta. Sannan kuma da inda ta gan shi ya ganta, ita ne ta fara rugowa ta zo ta rungume shi. To da ba kina kaucewa. To nan suka haɗu, to shi kenan zuriya kuma sai ta tashi. A nan sai haifatayya, sai halittar ɗan adam daga jini zuwa mani zuwa ɗan tayi zuwa gudan jini, sannan a haihu. Kowane haihuwa kuma yadda suke faɗa masu tarihi sun ce kowane ciki sai Hauwa ta yi ‘ya'ya biyu. Idan ta sake ciki kuma ta haifi wasu ‘ya'ya biyu, sai a haɗa wannan ɗa da wannan ɗa, da wannan namiji na wannan ciki da matar wancan ciki, namiji da wancan, shi ne ya kawo Kabila da Habila matsala. To shi kenan Ubangiji ya ce to amma tun da yake dai za ku zo nan, abinci sai kun nema, wurin zama sai kun gina, sai kun yi tanti, sai kun cire itatuwa da ganyaye, kun yi gidan da za ku shiga don ku tare wa kanku ruwa, ku tare wa kanku iska wanda da rana, wanda a aljanna ba haka ba ne. Yanzu abinci ma sai kun nemi ‘ya'yan itace ku je ku nemo da sauransu, dabbobi sai kun yi farauta.
Dabbobi sun riga ɗan adam zuwa duniya. Saboda haka da suka gama, annabi Adam ya tafiya ba inda yake taɓa ƙasa saboda daraja a jikinsa, sai tafin ƙafarsa kawai. Suka ce, ka wannan abu kuma wace irin halitta ne kuma Allah ya sauko da ita a haka? To suka ce Adam da an san shi ne a tsaye. To in ka ga ya sunkuya, to akwai abin da zai yi. Kaga ya sunkuya ne, akwai abin da zai yi. Ko zai zauna, ko zai huta, ko wani abu, amma asalin sa a tsaye yake can. To haka annabi Adam ya zo wannan duniya, ya ta haifa, sai ya ƴaƴa, sai Allah ya ce kuma ya ajiye inni ja'iluka lin-nasi khalifa. Yau na sanya ka halifa a bayan ƙasan nan. Duk abin da aka halitta a ƙasa, da abin da ya shafi dutse, da abin da ya shafi ruwa, da abin da ya shafi kogi da teku, da abin da ya shafi rana da wata, da abin da ya shafi tsiri da ƙwari da dabbobi da tsuntsaye, duk kai ne ka mallake su, kai ɗan adam an yi wannan abu domin kai. Kai ne sarki komai, kai ne mamallakin komai, kai ne halifa a bayan ƙasa na Ubangiji. Idan Allah yana so ya wani hukunci ta hannunsa zai bi a duniya, ya yi wannan hukunci a wannan duniya. To shi kenan an ba shi sarauta, kuma ga shi an ba shi hankali, kuma ga shi an ba shi ilimi, kuma ga shi an ba shi addini, abu huɗu aka ba shi. Wanda babu wanda yake da su a dukkan duk abin da Allah ya halitta sai ɗan adam. Mala'iku ba su da ilimi, daga ran da aka halicce shi, to an sa masa abin da zai faɗa, sai kowane lokaci ne a gaya masa yi kaza ya yi kawai. Amma ba zai yi karatu ya ƙaru da komai ba. Shi haka mala'ika yake, kamar kayan aiki ne na Ubangiji, kamar kwamfuta ne, sai abin da kai feeding ɗinta shi ne za ka ba. To haka mala'ika ne. Aljani shi kuma ba da hankali, saboda haka ma baya mallaka, ya sai kwana gini, washe gari sai rushe abubuwa. To amma ɗan adam sai gini na shekara 100, na shekara 10 ya yi amfani da shi, ya shiga, ‘ya'yansa su gada, jikokinsa su gada, kamar yanzu masallacin nawa zai san shekara nawa zai banda Allah. Sai mati, shi ne mati ba ture ko? Ko da yake ya ce shi mati ai ba ture gidajen mutane da masallatai da wurare yake ba, ba shi mati zai yi ba. Mati zai zo ya shirya da mutane ne bayan sun mace duniya ta gurɓace. Amma ba a ɗauka mati zai zo yi shirku ba. A shi ba kamar wani mutum ne a wata jiha can da yake da ake masa lakabi da rusau, a shi mati ba rusau ba ne. To sai Allah ya kawo ma ya ce na kuma ni kula ko dai Allah wato ya ce mu shirya da ku wata shirya ta zo mana, kamar ta ba hudaya, wanda bi shirya ta wala ya dillu, ba zai bace ba, wala ya shiga kuma ba zai wato rashin arziki a lahira ba zai shiga aljanna. Wa man
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Qala rabbi lima hashartani a'ma.
قال لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala kadhalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
To, tun da dai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce wa Adam, shiriya za ta zo maka. Shiriyar nan shi ne littafi da manzo, kuma kowane ƙarni, kowane al'umma Allah yana turo manzo da littafi har zuwa manzo ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai ka kawo maka wannan abin ambaton Allah ne littafi. Wa man a'rada an zikri, duk wanda ya kauda kai daga shiryar barkawa, a zikri shi ne alqur'ani da littafin da fa inna lahu ma'ishatan danka, to yana da kuntatacciyar rayuwa a duniya. Wanda ya bar tsarin Allah sai ya kuntata, ko da kana gani yana jin daɗi a bayyane, amma a kuntace, domin kullum yana cikin gyare-gyare. Yau a yi amendment act number kaza, Wanda aka yi a ne wani ma in ya zo ya rushe abu maka baya, ya ce kawai an rushe tsarin mulki, saboda haka kawai yanzu za a sake wani fresh, sai a tara wani kuma a ce kuma ku zo ku yi irin naku tunani da abin da kuke so Najeriya ta zama, da yadda kuke so mutane su zama, da yadda za a gudanar da ita, da harkoki na kaza da kaza da kaza, a ba su wato ainihin abin da za su yi sai su kama yi. To amma duk wanda ya kauce wa tsarin Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle yana da kuntataccen rayuwa a duniya, ba yadda zai yi. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma in ya tashi ranar tashin alkiyama, tun da ba shi da basirar karanta alqur'ani da aiki da shi a duniya, zai tashi makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sai ta kama jayayya, ya Allah, a duniya ina gani, ni ban makance ba, ya Allah, ya kuma nan a lahira za ka tare ni a amma ina makaho? Qala, sai Allah ya ce kazalika atatka ayatuna fa nasitaha. Ai haka dai ayoyi suka zo maka a duniya ka manta da su, wa kazalika yawma tunsa, yau kuma an mance da kai, ka tashi makaho ba tuna ba, a baka wato a sa maka ido. Ba kuma wai mantuwa, mutum Allah baya mantuwa, amma kawai saboda abin da kai tit for tat, shi yasa aka tare kai makaho kawai. Ka tashi makaho sai kana lalabe. Yanzu filin tashin alkiyama mutum yana gani ma ya aka kare, balle a ce kuma waye zai tsaya maka jagora a ran tashin alkiyama? In ka je inda ka taka inda ba za a taka ba, ya ce ka da bani ka dawo ta nan, in ka taɓa wanda ya ture ka, ka koma ta can, ka wanda ce ba nan ne hanya ba, ka bi ta can. Haka ba mutum zai tashi ba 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 a cikin tashin alkiyama. Me ne yasa? Ya bar alƙur'ani, ya bar zikirin Allah, ya rayu a duniya a kuntace, ga shi lahira ya tashi makaho. Allah ya tsare. Wa
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
kazalika najzi man asrafa, haka ne za mu saka ma duk wanda ya israfi, ya ƙetare haddi, bai bi yadda Allah ya ce ba, walam yu'min bi ayati rabbih, kuma bai bi ayoyi, bai yi imani da ayoyin Ubangiji ba. Wal azabul akhirati ashad. Duniyan nan a sa ka cikin matsi da kuntatacciyar rayuwa, a yi maka wannan muguwar sakayya na cewa ka bar alƙur'ani. Sannan wal azabul akhirati, azabar lahira kuma ashaddu, ta fi tsanani. Ka ce bawan Allah, Annabi Muhammadu bai zo muku ba? Sai ya zo. Baka ji labari ba? Na ji. Bai bar maka alƙur'ani ba? Na ya bar. Bai ce kai a yi aiki da shi ba? Malamai ba su karanta da kai ba? Sun karanta da ni. To ya aka yi kace wai alƙur'ani ba abin da za a yi rayuwa da shi ba ne, saboda haka shi gefe sai ranar addu'a, sannan rayuwar ka gefe, harkar aurenka ba Qur'ani a ciki, harkar kasuwancinka ba Qur'ani a ciki, harkar ka na siyasarka ba Qur'ani a ciki, harkar zamantakewa ka da mutane gari babu Qur'ani a ciki. Haka ka je ka gama rayuwarka na duniya ka dawo haka? A'a, ba za ku shirya ba. Wa azabul akhirati ashaddu wa abqa, kuma azabar lahira ita ta fi wanzuwa. Wato azabar lahira fa an dinga yi, an dinga yi kenan. Abinda baya karewa. Yanzu nan in azumi ya wuce, ba azumi ya kare kenan ba? In 2021 ko 2022 ya kare, ba ya kare ba sai wata shekara sabuwa. To a lahira ba shekara, ba wuni, ba wata, ba kullum, kawai abin kawai rayuwa ake yi, in mana azaba in masa, ko dai kana cikin azaba ko ka sa kana cikin wanda suka rabauta a tashin alkiyama. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu san abin da za mu wantar nafsun ma qaddamat li gadi. Lalle kowace rai ta san me ta gabatar li gadi don gobe tashin alkiyama in yayi. In tashin alkiyama yayi, an sai ta ce ko ba komai dai ni na yi kaza, wataƙila kazan nan Allah zai ba zai tausaya mini, wataƙila dalilin wannan ni ma a yafe mini sauran kurakurai na in shiga aljanna. To ba kai ma kaza da za ka ɗan kafa hujja da shi ba.
Kana zaune Sokoto kamar ka dawo duniyar nan kai. Wallahi duniyar nan ba mu dawo ba. Allah ya tsare. Afalam ya
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Afalam ya lahum, shin bai ishi mutanen duniya shiryuwa ba? Kam ahlakna qablahum min al-quruni, da yawa mun halaka ƙarnoni daban. Yanzu a Qur'ani ya ba mu labarin Adawa sun karyata manzanni, Samudawa sun karyata manzanni, Annabi Nuhu a mabiyansa sun karyata shi, Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta aka yi, Annabi Nuhu sanda jirgi ana masa izini a daga annabta ka zama kafinta, yanzu sai sassaka jirgi kake yi, ba abin da ba yi ba. To kuma irin halaka su da aka yi, wani aka sa iska ta halaka shi, wani aka yi masa tsawa ya mutu, wani ruwan tufa da ya girgiza shi, wani aka kuma shi cikin abin da yake tsammani yana da iko da shi kamar Fir'auna, wani ma ƙasa ne aka sa ta kama shi. Yanzu da fi masakin ko Larabawa kuna jin wannan labari, to ai kuna tafiya kuma ko bayi lokacin in Balarabe zai tafi Siriya daga Makka ko daga Madina, sai ya wuce ta kumayen mutane Nuhu ya ga ruwan, sai ya wuce kumayen Adawa ya ga inda aka halaka su, sai ya wuce kumayen Samudawa kan duwatsu ya ga sauran abubuwa inda aka wargaza su ta hanyar iska. To yanzu kuna cikin masakin, kuna tafiya ga kufayen kuna gani, inna fi zalika laayatin li ulil nuha. Lalle wannan ai akwai aya ga dai mutum mai hankali, ai mai hankali ya wa'azu da abin da ya samu ɗan uwansa. Idan ɗan uwanka ya yi alheri, ya samu alheri, kai ma ka yi alheri ka samu. In ka ga ɗan uwanka ya yi sharri, an kama shi da sharri, kuma ka kauce kar ka yi sharri, balle a kama ka. To amma an aiko annabawa, an aiko manzanni, an yi ta gumurzu a duniyan nan. To sannan an ba ku labarin wannan, a sai bai ishe ku kuwastu ba, kuma kuna tafiya. Walaula kalimatun sabaqat.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shagoban Larabawa da kake musu wa'azi suna ta jifanka, suna ta abubuwa, suna ta jefa maka a kaya akan hanyanka. Wallahi ba don wata kalma ce ta riga Ubangiji ya yi alkawari ba zai halaka al'umman annabi ba sai ran tashin alkiyama, lakana lizama, da abun ya lizimci lalle a ɗauko duwatsun Makka a kife a kansu, ko a girgiza ƙasa ta haɗiye su gaba ɗaya, Allah ya kawo yansu. Wa ajalin musamma, da ba don Allah ya yi alkawarin ajali na musamman na ranar tashin alkiyama ba, ai da ba haka ba. Amma ka yi haƙuri, ka daure ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ta wa'azi, ka yi ta wa'azi, wanda ya shiryu zai shiryu, wanda kuma dama Allah ya nufe shi da shiga wuta, shi kam kuma haka zaka bar shi bayan da za a yi. To shine bayan an yi wannan sai Allah yana ta baiwa annabi haƙuri, ka yi haƙuri ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle wannan aiki da aka ɗora maka ba a ɗora maka shi don ka sha wahala ba. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba wai kai wani abu ya same ka ba ne, amma dai aikin da wahala. Duk cikin ayyuka ba aiki mai wahala kaman wa'azi. Kowa zai yi abu lafiya ya tsira, ba za a yi magana ba. Idan mai wa'azi ya yi abu, shikenan duk Najeriya sai kaji, ai malami ya yi kaza kaza, ai su ma malaman sun fara shiga siyasa, ai su ma malaman sun shiga kwangila, ai su ma malaman har gona ma kai yace yanzu malamin nan shi ma wai noma yake yi. Ha, to nawa ka bani da kai noman ka fidda zakka, nawa ka bani? Sai ka bar ni je in yi na wani. Wai ka ji malami wai yana kasuwanci. Muka zo za mu yi karatu, aka ce wai ya tafi Lagos zai saro kaya. Ba zai saro ba. Da kai ke ta harkanka baka bashi ko kobo ba. Balle ma kaga malami yana dan kiba haka irin alaran ma haka, ga mota, ga alhamdulillah. To sannan kuma ai wannan sadakar ₦500 kam Za ta wuce shi, ba wanda zai bashi. Ta ni na tsoron ba malamin nan 500, da ka bashi naira 10 wallahi zai karɓa. Ai albarka ake nema, ba wani abu ba. To amma kowa kyan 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 kyan, ba dama ka yi sadaka don ka samu lada, ba dama ka kyauta mai karantar da kai, ba dama kai ka yi wani abu don ka samu aljanna. Wani ma sadakan yana baiwa su Alaramma da Alaramma don abokantaka. Mu tsofi kan ma a zo kusa da mu ma matsala ne. Suna tsammani ko furfura zai raɓi mutum, furfura ba ta raɓa. Kai ma in taka ta zo za ka yi ta, kanka ya yi farisol, gemunka ya yi farisol in kana da gemu, sai dai lokaci bai yi ba. To saboda haka kaga ai ya kamata mu riƙa tunawa da Allah, kuma mu riƙa tuna da malaman wanda suke karantar da mu addini, su ma mu mai da su kamar mu, duk harkan su ya zama irin namu. Ai zamanin su Shehu Usmanu din an yi musu tarbace ba kankani ba, har suka samu suka kafa daula. Na yi bayani a nan, na ce wani yar kazansa zai ɗauka ya ci kilomita 20-30 ya kai wa Shehu Usmanu kaza guda ɗaya. Wani rogo zai noma ya cika a buhu ya yi gammo ya ɗauka ya kai. Wani damin geronsa zai ɗauka ya kai, wani damin dawansa zai ɗauka ya kai. Da haka ne abun sai ya taru ya gallabi ma masu jihadi. Ba sa noma don harkan addini ya gallabe su. Je kanan ka taro, arna sun kullo mana ta nan, ku je ku tare su, ku je ku kwana a gari kaza, kar ku yi kaza, ku tare wane, sarki wane ma ya ce zai kashe mu, dole mu je mu kare kanmu, sarki. Haka dai ake ta yi. To ina maganar noma da kiwo a wannan lokaci? To saboda haka sai Allah yana kawo musu kuma ta hanyar tarbace, sai ga sun samu, sun ci, sun sha, sun tafi jihadi, har su yi aure, su yi mata, su yi ƴaƴa. Wani ya tafi da'awa har ta can ma ya aure ya yi ƴaƴa, bai dawo garin su ba. Gashi sun sha wahala. Ka duba Modibo Adama fa, daga nan fa ya tashi da kafa ya je Sokoto. Irin duwatsun da ba a rarake su aka mai da su hanya ba, yanzu a wajen lafiyar nan baka ga inda aka bantare dutse ba. To daɗin hawa ake yi, sai kuma a gangara. In kwari ne kuma gangarawa ciki ake yi, sai a tafi a fita. In a ruwa ne sai dai in a tsaya a yi maka fito da kwale-kwale. Kuma ce sun ji labarin wani malami ya fito yana wa'azi, bari su je su gan shi, domin shi su ma wa'azi suka yi. Ba wai a Modibo Adama, Modibo Buba Yero, Yakubu Bauchi, a can ne aka ɗaura musu alifin ba'un ta'un, ko kuma besi nimi marra, ko kuma basin mi araba. A'a, ba Sokoto ba ne, sun je da iliminsu da littattafansu, suka ƙara ilimi na tauhidi a wajen Shehu Usmanu Dan Fodiyo, suka ƙara ilimin fikihu, suka ƙara ilimin gudanarwa na jihadi. Ya ba su tutoci, ya ce to ku je ku yi. Da suna zaune ne suna ɓuya ma, karantarwar ma ya zama sai da kyar. To Allah ya ce wa annabi fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Fasbir, kai haƙuri ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aikinka ya kusan karewa, ka karantar da mutane shekara da shekaru. Fasbir ala ma yaquluna, ka yi ta haƙuri akan abin da suke gaya maka, kai mawaƙi ne, kai a aboka ne, kai kaza kaza, kai mai raba iyaye da 'ya'ya ne, kai mai raba miji da mata ne. Fasabbi bihamdi rabbika, kai tasbihi game da godewa Ubangijinka, kai ta tasbihi kawai. Qabla dulu'i shamsi, sallan asuba kafin rana ta fito kai sallah, wannan lokacin sallah kenan. Wa qabla ghurubiha, kafin kuma rana ta faɗi kai sallar la'asar. Wa ana al-laili, sannan can cikin dare bayan a rana ta faɗi kai magariba da isha. Fasabbih, sannan kai tasbihi. Wa atrafan nahari, sannan gefen rana guda biyu wajen azahar shi ma kai tasbihi, ka gode wa Allah, la'allaka tarda, ko da za a yarda da kai da ayyukanka. In ka tsare lokacin sallan nan kafin alfijir ya keto, Ka shirya in alfijir ya keto kai sallan asuba, idan zawali yayi kai sallan azhar, idan rana ta gushe kai sallan la'asar, idan ta faɗi kai sallan magariba, idan shafaki ya bace kai sallan isha'i, sai kuma nafiloli. La'allaka tarda, ko za a yarda da kai da ayyukanka duka. Kuma Allah ma wato ya tabbatar wa annabi ya yarda da shi, ya karɓi ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara, duk an gafarta masa. Na'am. Wala ta'du aynaka, ko za mu
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا.
Wa mur'alaka.
زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Wa mur'alaka.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wala tamuddanna.
وقالوا لولا يأتينا.
Ya isa haka. Mu tsaya qalu laula. Wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan. Kada ka miƙa idan dunanka kana kalle-kallen abin da muka jiyar da kafirai daɗi, azwajan abubuwa guda biyu, azwajan minhum kenan, zaratul hayatid dunya, wannan ai ƙawalwalniya da fulawa fulawa na duniya ne. Karka damu, kaga kafiri yana da mota, kaga kafiri yana da gida, kaga kafiri yana jin daɗi, kaga kafiri yana samun kuɗi, a haba, karka damu da wannan. Iyakacin abin da zai samu kenan, kai kuma da kake tsammanin lahira. Linaftinahum fihi, wannan mun yi ne don kawai a fitince su a nan duniya su ƙara zunubi kuma Allah ya ƙona su. Wa rizqu rabbika khairun, ai arziki na Ubangijinka yafi na duniyan nan, wa abqa, kuma arzikin Ubangijinka ya baka lada din yafi wanzuwa ai. Wa mur alaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka su yi ta sallah, wastabir, ka yi haƙuri, alaiha akan sallah, domin sallah sai ka yi haƙuri. Yanzu ka tada iyalinka ka ce to kun gani cikin watan Ramadana nan ya kamata mu ma mu samu abin da muka yi, ku tashi ku yi alwala, ni zan tashi in yi mana raka'a biyu in yi sallama, in sake wasu raka'a biyu in yi sallama, in sake wasu raka'a biyu in yi sallama. In kun gaji ku gaya mini, in ba ku gaji ba in yi raka'a 10 sallama 5, in mana shafa'inmu, in mana witirinmu, idan in juyo in ɗaga hannu da ni da ku da 'ya'yanku da waɗanda suke gidan duka, kowa ya yi alwala, a ce to zan yi addu'a, ya Allah ka rufa mana asiri, sai matanka da 'ya'yanka su ce amin. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, matanka da 'ya'yanka su ce amin. Ya Allah ka azurta mu da halal, matanka da 'ya'yanka su ce amin. Ya Allah ka ba mu aljanna, matanka da 'ya'yanka su ce amin. Ya Allah ka ba mu kaza, ka ba mu kaza, ka ba mu kaza. Ce to ka gama, ka ce to alhamdulillah Allah ya karɓa, kowa ya je kwanta. To wannan fa an umarci annabi ma yayi haka, an gaya masa ne domin mu ma mu yi koyi da shi. La nas'aluka rizqa, ba wani abu muke nema a wajenka ba in ji Ubangiji, nanu narzuquka, mu ne ma za mu azurta ka, wato ka samu abinci da abin sha da sauransu. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshe mai kyau na mai tsoron Allah ne. In kana da takawa to zaka samu aƙiba mai kyau, ƙarshe mai kyau, zaka mutu cikin mutunci, amma sai ka ji tsoron Allah. Zaka mutu cikin rufin asiri, zaka rabu da duniya lafiya, amma fa sai ka ji tsoron Allah, sai ka yi takawa. To saboda haka jama'a muna roƙo a yi takawa, a ji tsoron Allah, kar a saba masa a ɓoye da bayyane, kar a saba wa Allah a ɓoye da bayyane, kar a cuci ƴan uwa, kar a gintse fuska, a yi fara'a, a yi musafaha da juna. Sannan Allah zai yi mana rahama, mu kuma sai mu yi ta roƙonsa ya kawo mana zaman lafiya da tattalin arzikinmu ya haɓaka. Allah ya taimake mu. To nan za mu dakata, za mu tashi wa ƙalu laula
يأتينا بآية.
Tatina bi ayatin min rabbi.
Laula yatina bi ayatin min rabbih, aya ta 133. Allah ya taimake mu. Man Salihu, akwai tambaya? To sai gobe za a amsa tambaya insha Allah, kuma gashi lokacin ma ya riga ya yi, saboda haka sai yawa matasa sun ce suna da muhadara gobe ƙarfe nawa? Karfe 10:30 zuwa 11:30 za su yi awa ɗaya, za su yi laccoci da bayanai yadda suka shirya, musamman matasa su zo su ji abin da ‘yan uwansu za su nutar da su, su shiryar da su, su ilmantar da su. Allah ya ba su nasara, Allah ya taimake mu. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma yassir lana umurana kullaha ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.